To fa kallo ne ya koma sama, domin kuwa tsohuwar jaruma wato Hannatu Bashir ta fito ta caccaki Adam A. Zango a kan wani furucin da ya yi a kwanakin baya in ba ku manta ba. Jarumin ya faɗi wani abu wa'inda matan Kannywood ba su ji daɗinsa ba, hakan ne ya sa Hannatu Bashir ta fito ta wakilci matan Kannywood ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, ta mayar da zazzafan martani a kan shahararren jarumin wato Adam A. Zango. Al'amarin da ya janyo cece-kuce musamman a shafukan sada zumunta, duba da cewar wannan faɗa ne na cikin gida. Amma sai ga shi al'amarin ya tayar da ƙura sosai, duba da cewar da ana ganin abin kamar ba wani abin da za a tayar da hankali ba ne a kai, amma sai ga shi duk yacce ake zaton abin ya wuce haka, domin kuwa ana ci gaba da tafka zazzafar muhawara akan wannan al'amari, yayin da wasu daga cikin fitattun 'yan Kannywood ɗin suka fito suna raddi akan wannan al'amari. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin yacce ta kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To in ba ku manta ba, a kwanakin baya kaɗan aka yi wata intabiyu da fitaccen jarumi wato Adam A. Zango, yayin da a wannan intabiyun da aka yi da shi ne ya faɗi wata magana wanda ba ta yi wa matan Kannywood daɗi ba ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Duba da cewa sun fito sun magantu a kan abin da Adam A. Zangon ya yi wanda suka kira rashin adalci ya yi musu. Duba da cewar kalaman nashi ba ma iya matan Kannywood ɗin ba, wasu daga cikin al'ummar gari suna ganin eh, abin da ya faɗa gaskiya bai kamata ba, duba da cewar shi da ya tashi ya yi kuɗin goro, ko kuma mu ce ya faɗi kaso mafi yawa daga ciki wanda ya kira da shafaffu da mai. To wannan abin da tsohon jarumi ko kuma mu ce Adam A. Zango ya faɗa ya matuƙar fusata 'yan Kannywood ɗin, yayin da wasu da dama daga cikinsu suka kasa haɗiye fushinsu, suka fito suna bayyana wa duniya irin yacca ba su ji daɗin furucin da shahararren jarumin ya yi ba, wato Adam A. Zango. Yayin da a ɓangare guda kuwa wasu suke ganin ai abin da tsohon jarumin ya faɗa wato Adam A. Zango gaskiya ya faɗa, duba da cewar maganarsa tana kan hanya kuma bai kauce layi ba. Duba da cewar 'yan Kannywood ɗin sun riga da sun yi ƙaurin suna, kuma ko babu komai ana ganin ɗaya daga cikinsu ne ya fito ya magantu, wanda ya san sirrinsu, ya san dukkanin halin da suke ciki, ya fito ya magantu. Hakan ya sa mutane ba su yi wata-wata ba suka yarda da abin da shahararren jarumin ya faɗa wato Adam A. Zango. To wannan furuci ne dai ya sa shahararriyar jarumar wato Hannatu Bashir ta wakilci matan Kannywood, ko kuma mu ce ta ari bakinsu ta ci musu albasa, domin kuwa ta fito ta yi zazzafan raddi a kan maganar da Adam A. Zango ya yi wadda ba su ji daɗinta ba, kamar yacca za mu faɗa muku yanzu. To shahararren jarumin dai wato Adam A. Zango ya bayyana cewa kaso 70 daga cikin matan Kannywood sun fi ƙarfin iyayensu, ko kuma mu ce ba sa jin maganar iyayensu. Shi ya sa suke cin karensu babu babbaka a masana'antar ta Kannywood. To wannan furuci da shahararren jarumin ya yi wato Adam A. Zango ya tayar da hazo a Kannywood ɗin, duba da cewar shahararriyar jaruma wato Hannatu Bashir ta fito ta magantu kuma ta yi zazzafan raddi akan abin da Adam A. Zangon ya faɗa. To ko me ta ce? Jaruma Hannatu Bashir ta fito ta mayar da martani da kakkausar murya yayin da ta ce abin da shahararren jarumin ya faɗa kwata-kwata ba adalci ba ne ba, duba da cewar bai kamata a ce yana ɗan cikinsu ba wanda ya san duk halin da suke ciki, amma ya fito yana faɗawa duniya maganganu marasa daɗi a kansu, domin wannan furuci da ya yi zai janyo abubuwa masu tarin yawa a kan matan Kannywood ɗin, musamman waɗanda suke gab da ganiyar yin aure da ma waɗanda suke achieving wasu abubuwa da dama. Wannan furucin da ya yi zai zubar musu da kima ko kuma ya taɓa auren da wasu jaruman za su yi. Kuma jarumar ta ƙara da cewa abin kunya ne a ce an samu wani daga cikin 'yan Kannywood ɗin wanda ya san sirrin Kannywood ciki da waje a ce ya fito yana irin waɗannan maganganun. Kuma jarumar ta ƙara da cewa da a ce wani mutumin gari ya faɗi haka ba za su ji komai ba kuma ransu ba zai ɓaci ba, amma dole ne su hasala ransu ya matuƙar ɓaci.
A ce ɗaya daga cikinsu wanda suna mai kallon tamkar ɗan gida shi ya fito yana bayyana wa duniya waɗannan abubuwan. Dole ne hakan ya yi mana ciwo, ya yi mana zafi, domin abin da jarumin ya faɗa kwata-kwata ba gaskiya ba ne ba. A cewar jarumar wato Hannatu Bashir, kuma ta ƙara da cewa abin kunya ne a ce sun yi aure sun haifi yara, yaran nasu sun girma kuma sun zo suna jin irin furucin da shahararren jarumin ya yi wato Adam A. Zango zai zama abin kunya a gun 'ya'yayen matan Kannywood ɗin da za su haifa. Jarumar dai ta nuna rashin jin daɗinta ƙarara a kan abin da Adam A. Zangon ya fito ya faɗa. To ko meye ra'ayinku dangane da abin da Adam A. Zango ya faɗa da kuma irin martanin da shahararriyar jarumar wato Hannatu Bashir ita ma ta fito ta kare ilahirin matan Kannywood? Kuna da dama da za ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section domin ji daga gare ku.